Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. Akwai wani abu da yawa wanda yake damun al'ummar mu yanzu, matan aure. Kina macen aure, kina bin wani namijin a waje wanda ba muharraminki ba. Wasu mazan idan suka fita gida tun safe, sun fita neman abincin da za su kawo ma iyalinsu, ba sa dawowa gida sai yamma ko sai dare. Wani kuma mijinta matafiyi ne, yau ba shi wannan garin, gobe ba shi wannan garin. In kika ga ya dawo gida ya samu hutu, ya samu wani hutu, bai fiye sati ɗaya ba ko sati 2 ya koma inda ya fito. Kuma ba don kowa yake ba, sai don ke da 'ya'yanki yake wannan abu. Amma a hakan da ya fita yana nemowa, ya tsare miki cinki, shanki, suturarki, ya tsare miki mutuncinki. Ke kuma kina can baki tsare mishi nashi mutuncin ba. Abinda Allah ya halatta mishi shi shi kaɗai ne. Kin tafi kin je kin rabar da shi ga mazan duniya waɗanda ba muharramanki ba. Hakan ba ƙaramin zunubi ba ne, kina macen aure kina zuwa ki je ki runs, ke ce yau baki wannan hotel ɗin, gobe baki wancan hotel ɗin. Mafi yawancin matan da ake kaiwa hotel, mafi yawancinsu matan aure sun fi yawa. Wani ma ba zai taɓa sanin cewa matar aure ba ce sai in an gaya mishi. Saboda shi duk yana mata kallon, wata yana mata kallon bazawara, wata yana mata kallon budurwa. Alhalin kuma kina da aurenki, mijinki ya sa ƙafa ya fita don ya je ya nemo halak ya mijinki ya sa ƙafa ya fita ya je ya nemo halak ya kawo miki, amma ke kina can kin tafi kin je zubar mishi da mutunci. Wallahi hakan bai kamata ba. Matan aure fa, macen aure fa tana da daraja fiye da tunani, fiye da tunanin mai tunani. Macen aure tana da daraja. Don me yasa ko abu aka tashi miki zaki ji an ce ai wannan matar aure ce, ta fa ci darajar wannan auren? To amma ke kin je kin yaga rigar mutuncin nan ta auren nan. Idan kika mutu a wannan halin, me zaki je ki ce ma ubangijinki? Kuma wasu matan mafi yawanci kawai saboda a'a, yau ƙawaye na wance tana shiga tana fita, a'a wance ai tana da mota, ko kuma wance ai suturarta kaza da kaza. In baki da shi ba za ki iya haƙuri ba? Samun mijinki da na wancan ba zai zo ɗaya ba, ba zai zo ɗaya ba. In kika yi haƙuri, kika yi juriya, kika kau da kanki akan abin da mijin wance ke ma wance, wallahi za ki zauna lafiya. Amma sai ki ga wai saboda tana tunanin suturar da za ta sa ta shiga ƙawaye da sauransu, sai ta je ta fara bin mazan waje. Ina amfanin irin wannan rayuwar? Menene ribar ta? Ba ta da wata riba, ba ta da wata riba wannan rayuwar, ba ta da riba. To mata, don Allah ku farka a baccin da kuke yi. Idan kin san kina ɗaya daga cikin masu irin wannan halin na kina macen aure kina bin mazan waje, ya kamata a ce kin gyara, kin daina. Ki san Annabi ya fako, kuma ki tuna akwai hisabi a gurin Ubangiji. Kin zalunci mijinki, kin zalunci iyayenki, kuma kin saɓa ma mahaliccinki, kuma kin wulaƙanta sunnar Annabi. Bai kamata ba. Ya kamata a ce mu gyara mata, mu san ina yake mana ciwo. Mu fa iyaye ne, mu iyaye ne, ya kamata mu gyara. Baccin da muke, mu farka a kai, mu gyara, mu gyara. Ya kamata mu san me muke yi. Amma mata, don Allah, idan kin san kina ɗaya daga cikin wacce kina da miji kina bin wasu mazan na waje, ya kamata ki gyara, ki daina, ki tuban ma Ubangiji, Allah zai yafe miki.